Masu kallon mu, barkamu da warhaka, ni ce Maryam Bugaje ga takaitattun labaran duniya.
Rundunar sojin Rasha ta ce wataƙila ta kashe shugaban IS Abubakar al-Baghdadi a hare-haren sama da ta kai a Siriya a watan Mayu, amma ministan harkokin waje ya ce ba a tabbatar da gaskiyar rahoton ba tukunna. Prime Minister Birtaniya Theresa May ta ziyarci waɗanda gobarar Benin Grenfell ta shafa kwana ɗaya bayan da 'yan adawa suka soke ta da rashin tausayi saboda ƙin zuwa da ta yi saboda damuwar tsaro. A Italy, wani masoyin club ɗin wasan ƙwallon ƙafa na Juventus ya mutu a sanadiyar raunukan da ya samu a wani turmutsitsi da ya auku a filin wasan Turin. 'Yan sandan China sun ce wani bam ne da aka haɗa a gida ne ya hallaka mutane takwas a wata makarantar ƙananan yara. Sai daga ƙarshe, a Argentina ɗaruruwan mutane sun taru a Buenos Aires don yin zanga-zangar nuna rashin amincewarsu da rage kuɗaɗen fensho da gwamnati ke shirin yi.
Labaran duniyan kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.